Kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai, wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka, ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki a ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Sha Allah. Ta a ɗakin ki saboda yara. Tashi ki gama.
Bago!
Raba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Yi? Bago!
Miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge. Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duk baki ɗaya.
Yes.
Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Ko gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode. Wannan shi ne ƙarshen magana ta. Shikenan.
Yes, sir.
A zo da su.
Sir. Sir.
Wata ta kare a kunna wuta.
Ji na nake a off. Allah off nake. Da Allah ku ware shiru. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka haka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar Allah.
Kai dama ai karatu aka turo ka amma ba karatun kake ba.
Wallah ba na gane komai.
Ko?
Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abun wannan.
To ni Kaga hadari can.
Kai lafiya! Lafiya! Lafiya!
Ina da?
Ɗan ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Kare zo! Dakata daga nan, ku tsaya daga nan. Tsaya daga nan. Tsaya daga nan.
Kai! Kakka rashin kunya fa.
Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma
Ke mana.
Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Kamar rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi na ranka yi.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga, ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya? Da wasu kalaman ka masu babu masu yanayin tonon asiri, ku za sa mota.
Ku ce.
Ku da kar ku saurari mai zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Ku za sa mota. Kar ku saurari kalamansa saboda. Kar ku saurari mai zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu sai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Ah! Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh, haka ne mana. Aba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi. Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo, don Allah sa sunana. A ba.
Assalamu alaikum.
Ta madalla, to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji, ina yini?
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Eh.
Alhaji, na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan, amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To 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 to. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan, jami'an tsaro da ake bincike a gidanka. To babu wani maganar jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka, to saurayinta ne wanda ka kasa shi, wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan. Kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je ya biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi, ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi, shine na ce ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa, abin da ya tafasa ya ƙone.
Kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza.
Atika! Atika! Sako! Sako, sako.
Na'am, na'am.
So.
Lafiya Alhaji kake kwalla min irin kiran nan?
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda. Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani. Kin cuce ni, ke kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya. Ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai, to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba, saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi? In tambayi kina yari a kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne, sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu tu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan barar da shi zan.
Sai ko za ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi inda zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wa da ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki.
Sai ki huɗa.
Wani irin tunani ne da ke kuma wace irin ƙwaƙwalwa gare da za ki je ki kaso aurenki saboda ni? Ko an gaya miki da gatari aka sha ni, ko kuma karan hauka ne ya cije ni?
Haba baƙo, don Allah kar ka mun haka. Ka manta irin soyayyar da muka yi da kai?
Da muka yi soyayya da ke mun kai su Romeo da Juliet. Hmm?
Don Allah kar ka mun haka.
Titanic ma a ruwa suka ƙare. Da kika je kika kaso aurenki, ni ɗan mahaukatan ina ne? Bari in gaya miki. In kika ƙara kira na, ko kika ƙara gani na a hanya, kika mun magana, ko kika ƙara nuna kin san ni. San sabo da kaza baya hana yanka. Zan iya miki sharrin da har duniya ta tashi ba za a daina ganin baƙin ɗan gidanku ba. Ki je ki sake tunani. Ni ma za ki koma gidan mijinki kawai ki koma.